Yasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakonsa. Karewar take.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu tsakani da Allah, wannan malami ne da ya kamata ya magana a musulunci? Da sunan kana son ka zagi malamai ko kana son ka yi suka ga wasu, sai ka je ka dira kan manzon Allah. Yanzu ka ce kwata-kwata kai baka neman wani abu a wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, baka neman komai, kai dan wuta ne kenan. Dole in har mutum bai nemi taimakon manzon Allah ba, dan wuta ne. Yanzu alqur'anin nan na uban waye? Ba a gidanku aka saukar ba, na annabi ne. Idan manzo Allah sallama babu taimakon annabi wajen zuwa da alqur'anin, to taimakon waye ne a ciki? Hadisan da kake karantawa na waye ne? Taimakon wane ne? Na manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Addinin musuluncin da kake takama, kake alfahari, kake kafafa a cikin jallabiya, na waye ne? Na manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duhun fuskarka da kake neman ta haske ranar tashin alkiyama na waye ne? Na manzon Allah ne. Ashe duk abin da za mu faɗa muna iya tauna bakinmu. Wannan harshe yakan iya kai mutum zuwa ga halaka. Abin da zai baku mamaki shine, yanzu idan ka hau zaka ga malamai da jahilai, da wanda suka san addini da wanda ba su da alaka da addini, da masu son zuciya da wanda ma ba su ma san inda aka dosa ba, kowa ya fito sai fatawa yake bayarwa. Fatawar nan ita ce shine yaya za a yi ko abin da yake ransa shine sai ka ji mutum ya fito ya ce ai ba a roƙon annabi, duk wanda ya roƙi manzon Allah ya shiga wuta. Wannan sifan Allah ne ka roƙi manzon Allah.
Na'am.
Wannan kalmar kuskure ne wanda idan ka faɗa ka sahabbai da ka kai su wuta, annabawa ma in kai wasa ka kai su wuta. Domin neman taimakon Allah ranar kiyama kowa sai ya zo ya nemi taimakon annabi Muhammad, ko ma waye ne. Dole sai da taimakon annabi. Kowa, babu wani halitta da ya isa ya tsallake wajen Allah sai ya nemi taimakon kowa. Ban cire ma kowa hula ba, kowa sai da taimakon annabi Muhammad. Kuma sannan a gaban annabi sallama an zo an nemi taimakon annabi Muhammad. Manzo Allah sallama bai hana ba. Misali daga cikin abin da za mu karanta, al-Imam Tirmidhi ya rawaita hadisi a cikin sunan nasa, kuma hadisi ne hasani. Babu ma ja'a fi sifati sirati. Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya zo ya samu annabi Muhammadu ya ce, ya Rasulullahi, ina roƙonka, yanda ka ji, ina roƙonka ya Rasulullahi, ina roƙonka, ba ina roƙon Allah ba, ina roƙonka annabi ka cece ni. Manzon Allah bai ce Allah ne zai cece ka ba. Idan malam irin wannan sai annabi ya ce ana fa'ilun insha Allah, zan cece ka, ni zan cece ka. Bai ce masa Anas.
Jama'a mu ya haƙuri a network shi.
Ya ce masa ni zan cece ka. Kuma da kalmar roƙo, annabi ka cece ni. Wannan ɗin ma suke ka cece ni ya annabi, roƙo ne. A roƙi annabi, kuma an roƙe shi a gaban annabi Muhammad, hadisi sahihi. Sahabin annabi Anas ibn Malik ya roƙi annabi. Ga sahabin manzon Allah Sawad ibn Karib ya tashi a gaban manzon Allah yana faɗa a irin yanda wannan yake faɗi da sigar waƙa, da sigar waƙa. Abinda Sawad ibn Qarib yake cewa, wa ashhadu anna Allah la rabba ghayruhu wa annaka ma'munun ala kulli ga'ibi wa annaka adna al-mursalin wasilatan ila Allah ibn al-akramin al-adaibi fa kulli shafi'an yawma la zu shafa'atin siwaka bi.
Jama'a mu ya haƙuri. Malam zai dawo yanzu. Network ɗinsa zai tsaya yanzu insha
Wa ashhadu, na shaida, anna Allah la rabba ghayruhu, Allah bayi da wani abokin tarayya, shi kaɗai ne Ubangiji. Yace wa annaka ma'munun ala kulli ga'ibi, annabi duk abin da ka gaya mana da wanda yake bayyana da wanda yake koyi gaskiya ne. Wa annaka adnal mursalin wasilatan, Kai ne wanda ka fi kusanci, duk annaba babu wanda ya kai ka fadanci a wajen Allah. Ilallahi ibn al-akrimin al-adaibi, ya dan manya, dan masu daraja annabi Muhammad. Kaga a gaban annabi bai ce masa dan yan kaza ba, yanda wasu za su kalli manzon Allah su gaya wa iyayensa su ce su suna batan cewa manzon Allah. Ya ce masa ya Rasulullahi, ni ina roƙonka, ni ina roƙonka ka cece ni ranar tashin kiyama, ranan da duk duniya ba wanda ya isa ya mun sai kai, ga Allah a tashin kiyama.
Na'am.
Fa kulli shafi'an yawma la zu shafa'atin siwaka, ranan da kowa ba wanda ya isa ya cece ni sai kai ya Rasulullahi, ba wanda ya isa, ba wanda ya isa ya bani sai kai ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yau dan wani ya ce wa zai baka bayan annabi, wasu ya zo a ce wai ai Allah ne, ai Allah ake nufi, Allah ba zai bayar ba sai annabi. Wannan kalmar jahilci ne, gwamutsawa ne tsakanin Allah da annabi. Shi kuma annabi duk abu na Allah na sani.
Allahu akbar.
Manzon Allah in dai wani alaka na bawa da Allah ne, to wannan bawan bai isa ya tsallake zuwa wajen Allah ba sai ya biyo ta hannun manzon Allah. Wannan al-Imam al-Baihaqi ya rawaito wannan hadisi a cikin Dalailun Nubuwa. Ibn Abdul Barri ya rawaito wannan hadisin a cikin al-Isti'ab. Wa'innan ba iya wa'innan sahabban ba ne, sahabbai barkatai sun zo sun samu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sun roƙa sun ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka cece ni, ko kuma annabi Muhammadu ka bani. Ba ma maganan iya maganan ceto ba, a'a abubuwa daban-daban daban-daban wanda ba ma ceto ba ne, sun zo sun roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya san addini, ba ana maganar ceton manzon Allah ba, ba Allah ba ne ana Allah Allah ana kiran sunan Allah, to ana iya aita kiran sunan manzon Allah zalla ba sunan Allah da niyan kira na ceton. Ya Muhammad, kai ta kiran sunan manzon Allah ana yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wannan ba malamai ne suka faɗa ba, a'a wannan karantarwar manzon Allah ne, kuma an same shi daga sahabban Annabi Muhammad. Ga nan hadisi wanda hadisin nan idan mutum ya duba hatta Ibn Taymiyyah, wanda duk wanda suke wannan abin sun yadda Ibn Taymiyyah ba kafiri ba ne, to shi kansa Ibn Taymiyyah idan ka duba ya kawo wannan hadisin a cikin Al-Kalimut Tayyib a cikin fasali 7. Sarki barin saka waya na cikin forwarding, barin forwarding.
Na, okay, all right, okay. To jama'a mu ya haƙuri kamin shi ya dawo. Na'am.
Na'am. Hatta shi ya kawo wannan hadisi. Hadisin daga Haitham wanda yake cewa kunna inda Abdullahi Ibn Umar. Muna zaune a gaban sahabin manzon Allah Abdullahi Ibn Umar. Wanda idan an ce Abdullahi Ibn Umar kowa ya san sa da bin sunnan manzon Allah, dan Sayyidina Umar ne. Menene ya faru? Fa khadirat rijluhu, sai kafansa sai ta dane. Fa qala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce masa uzkur habban nas ilayka. Ciwo ne ya kama kafarsa, kafansa irin kafanka ta kage, jijiya ya riƙe, ya zamto ba ka ya daga kafan ba, sai dai kafan ya riƙe kaman ya yi tsami irin kafa ya riƙe ɗin nan, ko kuma jijiya ya dane, akwai sunan da suke gaya masa. Sai ce faqala ya Muhammad. A maimakon ya ce Allah ka cece ni, sai ya kira sunan Annabi Muhammadu, ya Muhammad. Wannan fa sahabin Annabi ne Abdullahi Ibn Umar. Kafansa ta kame ta riƙe, ba yanda zai yi, ciwo ya kama kafan, sai ya kama sunan manzon Allah. Mai ruwaya yake cewa fa ka annama nushida min iqalin, ka ce kafan sannan yanda ka san kamar raƙumi ne an mata tabaibayi, sai a zara tabaibayin ta fita da gudu. Take kafansa ya miƙe ya warware saboda ya kira sunan Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan sahabin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani ya zo shi ma ruwayan Mujahid, shi kuma khadirat rijlu rajulin inda Ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas yana zaune sai wani mutum shi ma sai kafansa ta wannan kagewar ta riƙe.